لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ai shi da ya ce alladhina yuqimuna salata, ai yuqawwimunaha, wanda suke daidaita sallan ma ake magana. Suke yin ta a daidaice yadda ake so. To su ne Allah tabaraka ta'ala yake ba da maganar sufofin su a nan. Ay yusalluna salatan mustaqimatan, suna yin sallah a bar daidaita, mustaqimatan daidaitacciya. Ai wa zalika bi tiyani shara'idiha wa arkaniha. Wannan sallah ana so a zo da dukkanin sharaɗanta da kuma rukunanta gaba ɗaya. Wa bi adaiha fil jama'ati, sannan kuma a zo da ita ma a cikin jama'a. To ka ji ba sallah fa mataki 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 da sharaɗai da rukunai, ba wai kawai sallar kawai a yi ta kawai haka, ba haka ake nufi ba. Ai warka Umar raki'ina, ko kaga sallah cikin jama'a kenan. Allah ya ce ku yi ruku'i tare da masu ruku'u. A wa fil waqti, sannan kuma ku yi ta akan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga akan lokaci, ba wai duk sanda kaga dama ko za ka yi sallah ba, ko kuma sallah sai sanda lokacin ta ya wuce ko ka zo ka har hada ta ka yi sallah. Me ake kiranta sallah? Yan me ake kiranta? Yan haɗe. Kawai ka ga mutum ya zo ya haɗa sallah, ana yi ana sai an haɗa wajen sallah nawa sai a zo a yi. To ba haka ake nufi ba, kowace lokacin ta yi a yi ta kan lokaci. Wa bil khushu'i fiya, sannan kuma a yi kushi a cikin sallah, inda Allah yake cewa qad aflahal mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. Ka gani kushu'i kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya kwatanta, ya yi wannan umarnin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya aikata na yin sallah a cikin kan lokacinta da ka'idarta da rukunanta da sharaɗanta da lokacinta da komai nata. Annabi sallallahu ya yi wannan sallar haka. Sannan kuma ma taraka minha shay'an huwa wa ashabuhu wa man tabi'ahu ila yawmiddin. Annabi sallallahu da wanda suka biyo bayan su har tashi alkiyama haka suke yin wannan sallar yadda Allah ya ce a yi ɗin nan. Shine shi yake cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan nasumu kaza na fusa bila sumaidai. Mu mun tsaya muna yin sallah yadda manzon Allah ya ce ayi sallah, yadda annabi yake sallah haka muke sallah. Nasumu kaza na fusa bila sumaidai. Haka zalika muna yin sallah, muna yin azumi, kuma muna yin ciyarwa yadda muke bin gwadaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya biyo bayan annabi da sahabbansa to haka suka zama suna yi. Ja'alallahu wa iyyakum minhum. Allah ya ce, shau ya ce Allah ya sanya mu da mu da ku daga cikin wanda suke yin sallan nan kamar yadda annabi da sahabbansa suke yin ta. To ai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ambace su cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai al-layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatu min alladhina ma'ak. To ka gani wannan yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye da sallah yake yin ta da kuma jama'ar da suke tare da shi ko. To sannan Allah ya ambaci kuma ainihin makomarsu, makomar wanda suke yin sallah irin wannan ai zai zo a cikin wannan aya nan gaba. Ai ulaika humul warisun alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. Wannan su ne masu yin gado, wannan da suka zama sun gaji me? Sun gaji aljannal firdaus. Makomar masu sallah kenan. Masu sallah su za su shiga aljannal firdaus. Masu sallah, masu tsayi da sallah, afwan ba masu sallah ba, masu tsayi da ita yadda aka ce, yawwa, da rukunanta da sharaɗanta da lokacinta da duk a cikin jama'a jam'inta, to su ne 'yan aljannar firdaus. In kana so ka shiga aljannar firdaus ko aljanna ta firdaus ita ce babbar aljanna, to ka zama kana yin sallah kuma kana yin ta akan duk yadda aka faɗa, ba kai yadda kaga dama kake yi ba. To wannan shine makomar masu yin sallah. Sai ce amma wa dawon nabi sallallahu alaihi wasallam, amma kaga makiya annabi sallallahu alaihi wasallam wa ala rasihim Abu Jahlin, shugaban su shine Abu Jahal, shugaban su shine Abu Jahal, wa man tabi'ahu ila yawmiddin, da shi ma wanda ya biyo bayan makiya annabi su Abu Jahal ɗin nan shi ma har a tashi alkiyama. To su kuma me ya faru? Rafadu hadha al-amr tamaman, sai suka zama sun jefar da wannan umarnin gaba ɗaya, suka ce sun ki ba za su yi sallar ba, suka ce ba za su yi ba, suka jefar da umarnin Allah, suka ƙi yin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai imtani'u min salati, ai suka ƙi su zama sun tsaye da sallah, la siyama min shara'idiya, balle ma su zo ma da wani sharaɗanta. Ai fa zakarahumullahu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala su ma sai ya ambace su, fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Su ma ba su yi sallah ba, ba su yi sadaka ba, ba su yi sallah ba, sannan suka yi ƙaryata kuma suka juya baya. To shi ma Allah sai ya ambaci makomansu, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin.
Allah tabaraka ta'ala ya ce an tambaye su me ya saka ku a cikin wutar sakar, suka ce ba mu kasance cikin masu yin sallah ba. Shi ya ce as-salatu imaduddin wa hiya salatun bainallahi bainal abdi wa bainar rabbih. Ita sallah ita ce ginshikin addini, ita ce kuma sila, gada da take hada Allah da bawa. In dai kana so ka dinga jin kanshin Allah to ka dinga sallah kuma yadda aka ce, amma in ka ki sallah to za a zama shikenan kuma ka rabu da shi. Wallazina hum anil lagawi mu'ridun, su ne wa'annan dai muminan nan. Wannan fa duk sufan muminai ce. Ashe kaga imanin kawai ba daga baki ba ne, kawai mun yi imani kawai shikenan. A ina ga aiki aka zo ga sifofin su gaba ɗaya. To shine Allah ya ce yana daga cikin sifofin su ai su anil lagawi mu'riduna, masu rashin yin wato zance ne, yasassan zance, kawai zancen da bai da amfani su zo su dinga yin sa. To wannan ai ba su mumine ba sa yin wannan. Alkalamu wa gairi, shi yin zance da kuma waninsa gaba ɗaya. Wallazina hum lizzakati, na'am, wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne wa'annan dai da suka zama suna ba da zakka. Mu'adduna yunfiquna min amwalihim, suna bayar da abin da suke cewa daga dukiyoyinsu. Yu'adduna haqqal amwal, shine suna ba da haƙƙin dukiya. Me shi haƙƙin jiki? Yin sallah. Haƙƙin dukiya ba da zakka. Shi yasa kaga kullum duk sanda Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sallah to shikenan sai kaga ya hada ta da zakka. Ko alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata, ko wa atu za ya ce sun yi sallah sun ba da zakka, sun tsaye da sallah kuma sun ba da zakka. Kowane lokaci zaka gani aka yi sallah, maganar sallah sai a maganar zakka, saboda sallah ita ce babbar ibada ta jiki, ita kuma zakka ita ce babbar ibada ta dukiya. An gane? So haka in mutum yana son ya zama lafiya to ya zama to ya tsaye da sallah kuma ya ba da zakka, in yana da ikon ba da zakka kuma ya zama ya cire haƙƙin Allah a cikin wannan.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne dai wayannan muminai wanda Allah ya faɗa suna ma su ne wayannan da suke kiyaye farjin su, ayi anil harami, gabarin aikata haramu, illa ala azwajihim, sai dai zuwa ga matayensu, ayi zaujatihim, mazajensu, matayensu da mazajensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu ai ta mallaka, ya sarari su ne ku yangi, fa inna ma ghairu malumin, to su wayannan ba ababan zargi ba ne fi tiyanihinna, a cikin zuwa musu ɗin nan, in dai watan su ne na halal da kuma kuyangin su, to wannan ai ya halatta. Ai kazalika min shara'il imani, wannan iya daga cikin sharadin imani shine kiyaye farji, sai dai a wajen da Allah ya halatta cewa wannan halal ne na daga mata ko kuma kuyangi. Ai mulkul yamini ya ummun nisa wa rijal, idan aka ce ainihin mulkul yamini, ma'ana abin da hannu ta mallaka ya tattare ga mata da maza. Yawwa, ana mallakar maza, ana mallakar mata. Idan aka mallaki maza su ne ake kira bayi, su kuma mata su ake kira kuyangi. Duk wannan ana mallakar su. Walakin almuradu huna an-nisa'un faqat, amma a nan abin da ake nufi mata kawai. To kaji ko yanzu idan ba tafsiri in aka ce ko waladina li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanu, to abin da hannu ta mallaka ai akwai maza, to sai a ce a jewo mazan. To amma kuma nan sun gashi nan a Qur'anin haka ya ce, dole sai an fassara shi, dole sai an fassara. Aka ce a'a, a nan ai abin da hannu ta mallaka matan ake nufi, matan banda maza, maza ba za a je musu ba. Yawwa, su ba sa wannan. Ay mulkul yamini la yutlaqu illa al abidi wal jawari, ba a cewa abin da hannu ta mallaka sai dai ga ainihin wato ga mataye, kuyangi da kuma bayi. Sai aka ce amma ad-dawr wal hayawanat wa hayawanat, hayawanat ko su ne wato dabbobi ko jamadatu. Yawwa, su ne kuma akwai wanda suke yau to dabbobi la yuqalu laha mulkul yamin, ma'ana da gidaje da dabbobi su ba a kiransu a ce musu wannan hannu ta mallaki wannan. Yawwa, su wannan wata dukiya ce. Alfarku abin da ake nufi bambanci tsakanin dabba da dukiya kamar ta gidaje ko ta filaye ko su kadarori da dabbobi da kuma kuyangi maza ko mata, bambancin su shine su ita dukiya ta dabbobi zaka yadda ka ga dama da ita. Misali Dabba ka zaka iya yanka ta in ka ga dama, haka ne? Gidanka zaka iya rushe shi, ko? Ai kaga shi ma naka ne. To ku yangi ma mallakinka ne, amma zaka iya yanka bawa ne? To shi akwai iya inda aka tsaye da kai. Ko da bayin akwai iya haƙƙinka a kansu, akwai kaga yanzu ba za ka iya yanka bawanka ba, sannan ba za ka iya zuwa ka aikata wani abu na haramun da shi bawan naka ba, duk da cewa bawanka ne, ko baiwarka ita ma ba za ka iya wannan ba. Amma dabbarka za ka iya yanka ta, za ka iya sai da ita, za ka iya kaza. Gidanka za ka iya rushe shi, kai duk yadda ka ga dama da shi, haka ne ko? Yawwa, to ana abin da ake nufi shine tasarrufi da aka yadda ka yi da su wannan kuyangin kawai. Yawwa, su mata za ka iya sadaka da su, matan kuyangin kenan. Maza kuma ka ba su aiki, ka bautar da su daidai abin da yake na haƙƙin wannan bauta. To wannan shine abin da ake nufi. Amma ba a samu a ce mulkul yamini wannan kawai an mallaka maka mulkan haƙiƙiyan. Sai ya ce mulkan haƙiƙiyan, mulkul yamini falaysa mulkan haƙiƙiyan. Mulkul yamini da ake nufi abin da hannunka ta mallaka ba ana nufin na haƙiƙa ba ne, a'a, akwai ɗan iya inda aka togace ka nan za ka tsaya. Ayu allahu mulkul yamin. Na'am, sai ya ce fa mun tagawara zalika, duk wanda ya zo. Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya nemi wani abu bayan wancanan ka abin da aka yi bayani, ay min zawjati was sarari, na daga cikin mataye da kuma kuyangin nan, kal istimna'i bil yadi, kamar istimna'i da hannu, ai fi itiyanihinna, a zuwa musu ɗin nan, wa ulaika humul adun. To lalle wannan masu wato ƙetare wato haddi ne, masu wato ƙetare iyaka ne. Ma'ana istimna'i dama dai ba shi da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi mutum yayi akan kansa. Sannan kuma kuyangin ya zamanto mutum zai zo kuyangarsa amma ya yi mata istimna'i, ya zo mata da hannu, to wannan shi ma ƙetare iyaka ne. Akwai iya inda aka ajiye masa yadda zai yi da su. Idan ya tsallake wannan, to Allah ya ce duk wanda ya wani abu, ya aikata wani abu bayan abin da aka ce ya yi, to ya zama mai ƙetare iyaka. An gane? To ya ƙetare iyaka ila ma la yahillu lahum, zuwa ga abin da ba a aikata musu ba. Man tajawaza al-halala ila al-harami sara asiran wa sara adiyan. Duk wanda ya zamanto ya tsallake halal zuwa ga aikata haramu, to ya zamanto mai sabo kuma mai ƙetare iyaka. Shi sai ce to almasiyatu mash'umatun. To shi sabo wato wani irin shu'umin abu ne. Sai ce shi musulmi, al-abdul muslimi, shi musulmi kana ismuhu al-mawdi'u. Shi musulmi in dai bawan Allah mutum musulmi ne, to sunansa mawdi'u, mai bin Allah kawai. In kaga ya sauka daga wannan, to shi ya aikata wani abu. Amma in dai baka aikata wani abu ba, a gun Allah sunanka mai bin Allah. Amma da ka aikata sabo, to kai ka sauka daga layi. Amma in ka tsaya iya inda Allah ya tsaye da kai, to a gun Allah sunanka mai bin Allah, mabiyin Allah. Ka gane ko? To sai ya ce to fa bi irtikabil ma'siyati tubaddala ismuhu sara adiyan. To saboda aikata sabo ne daga mai zama mudi'u kuma sai ya koma kuma adiyu, wato mai tsallake iyaka. To abin da ake gudu ai shine ya ce yuksha haisu badalal ism, ana jin tsoro yayin da aka canja mutum suna, an yi baddala sifatahu, cewa a canja masa siffarsa, wa yabdala ba da zalika zatu, sannan kuma ƙarshe a canja zatinsa. Ma'ana idan mutum ya kama saƙo gadan-gadan ya ce shi shine aikinsa, to daga sunansa mai bin Allah ko ya koma mai saƙo. To daga mai saƙo na suna da aka canja mar, za a canja masa siffarsa. Ma'ana siffarsa sai ta koma kawai ta mai saƙo, ko ya yi ko da yaushe kawai sai zama mai saƙo ne shi, ya abokanci saƙon Allah ko da yaushe. To daga nan me zai faru? To zatin jikinsa sai a canja shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a canja zatinsa, kawai zatinsa kullum ta lalace kenan, ta jirkice, ta burkice, jikinsa kawai an gani fuskarsa ko yaushe kawai ya zama mai aikata saƙo ne. To in dai mutum lallai ya jibinci yin saƙo ba ƙaƙƙautawa, to abin da zai faru da shi kenan. Allah ya kiyaye mu.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne wannan da suka zamanto masu kiyaye amanoninsu, ai amana a gaba ɗaya ko kuma wato a mufradinsu, ai wa ahadihim, sannan kuma da alƙawarin nan nasu, ra'una, suna ababen kiyaye shi. Ai al'amanatu tauhidi shine amanan nan na tauhidi, wannan tauhidin nan da Allah tabaraka ta'ala ya karɓi alƙawari da su, alastu bi rabbikum qalu bale. To wannan alƙawari kowa sai da ya amsa. Allah sai da ya magana da ruhin dukkanin halitta gaba ɗaya a alamul arwahi cewa ni ba ni ne Allahn ku ba. To alƙawari ne Allah ya ce na alƙawari da ku kuma kun yadda, eh mun yadda Allah kai ne. To Allah ya ce to wannan alƙawarin ku riƙe alƙawarin nan daga nan har a tashi alƙiyama, abin tambaya ne. To muminai suna nan riƙe da wannan alƙawarin nasu na tauhidi, sannan kuma a amana in an ba su amana za a ga suna kiyaye amanarsu. An gane ko? Dama da mumini da munafiki, shi mumini siffarsa daga ciki yana daga cikin kiyaye amana, shi kuma daga alamomin munafiki guda uku, in an bashi amana zai ci, in an bashi amana zai ci. Saboda haka cin amana iya daga cikin alamar sifar rashin imani, riƙe amana tana daga cikin alamar imani. To Allah ya ce wannan a amana ta zahiri da kuma amana ta tauhidi, cewa sun riƙe amana kaɗai ta Allah daga nan har su haɗu da Allah, wannan amana ta tauhidi tana nan tare da su. Allah Shehu ya ce nuwahidu haqqan la ilaha siwa allazi lawal amru wa lawal khalqu wal amru azim tamannu'i. Muna ɗaya ta Allah kowane lokaci. Wani kuma ya ce nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi. A wani ke cewa wani lokacin kuma yana faɗa, kaje yana faɗa yana cewa muna maimaita la ilaha illallah ko da lokaci, mun mai da ita ita ce aikin mu, ita ce abayin mu. To ita la ilaha illallah inda ana yin ta ko da yaushe, to tauhidi yana nan, imani yana nan kenan. Allah ya bar mu cikin masu maimaita la ilaha illallah. Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am, alladhina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda ya sallolin akan lokutan su. Ai ulaika, kaga wayancan nan ka humul warisuna, ai su ne magada, ya la gairahum, ba waɗansun su ba. Me za su gada? Alladhina yarisuna alfirdausa, wayannan mu'minan da aka ta faɗar wannan sifofin nasu, aka zo ƙarshe aka ce su ne suke kiyaye sallah, suke ba da ita yadda take akan lokacinta, su ne wanda za su gaji aljannan nan ta firdausi. Ai huwa jannatun alal jinani, ita ce aljanna mafi ɗaukaka a cikin aljannatai gaba ɗaya. Hum fiha khalidun, su ababen dawwamarwa ne a cikin wannan aljanna. Ai fi zalika isharatun ila al-ma'adi wa yunasibu zikr al-mubdai. Za mu zo wannan. Al-insanu, kaga shi mutum, idza faza ala hadha al-kisal, idan mutum ya kiyaye wayannan ɗabi'u da aka faɗa tun daga farko ɗin nan ko, qad aflaha al-mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un والذين عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم، هل يزون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. In dai ka kiyaye wa'annan sufofin da aka fara faɗa daga farkon wannan sura ta suratul mu'minin, shi yasa ita surar suranta surar muminai, sura ce ta muminai, shi yasa duk siffar da za a faɗa a ciki siffar muminai ake faɗa. In ka ji wani akasin wannan, to akasin muminan ne waɗanda suka ƙi yin waɗannan siffofi, aikata waɗannan siffofi. Allah ya ce to duk wanda suka aikata waɗannan siffofi da aka faɗa, to su ne wanda za su zama magada, masu yin gadan aljanna, wanda kuma za su zamanto sun dawwama a cikinta. Ita ce kuma aljanna mafi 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 ɗaukaka a cikin aljanna sai gaba ɗaya. To ka gani, ai wanda ya kiyaye wanda sufofi daga farkon wannan sura, to ya cancantu ya shiga aljanna. A da'a min Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan kyauta ce ta Allah. Kyautar Allah ce wannan. In dai ka kiyaye waɗannan abubuwa, Allah ce to na baka kyautar aljanna firdausi. An gane ko? To shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce to aya da'a min Allah Tabaraka wa ta'ala wa yusamma hadha al-ida irsan. Allah ya ambaci wannan kyauta da cewa gado. Ah, kyauta kuma ta zama gado, ya aka yi haka? To abin da yasa ai aka faɗa haka, saboda ai shi gado, li'annal irsa aqwa asbabal mulki. Idan aka ce gado, Duk abin da ake mallakar wani abu da shi, babu abin da ya kai ƙarfin mulkin gado. Ka mallaki abu ba, ai ba sama da gado. Ƙarfin mallakar abu, duk wata kyauta bata kai ta ba, duk wani abu da za ka yi ka saya bai kai shi ba, duk wani abu in da an ce gado magana ta ƙare. Shi fa wannan gadon ba wanda ya sai hana ka, dole ne sai an baka. Ƙarfinsa ne ma yasa Allah da kansa ya raba shi, ya ce ga yadda za a bayar. Ka duba ƙarfi na Annabi Muhammadu da hukunci, amma da aka zo sha'anin gado, Allah ce ya Rasulullahi, ban jibinta maka lamarin gado ba, ƙyale wannan lamarin gadon, ni da kaina zan raba shi, ni da kaina zan faɗi ya za a yi. To wai saboda muminai ƙarfin za su gaji aljanna in sun cika wayannan siffofi, ƙarfin za su mallaki aljanna, Allah ya ce su ne masu gadon aljanna. An gane? Ma'ana kawai aljannan ma ta samu kenan. An gane? Saboda sun kiyaye wannan siffofi, Allah ce aljanna kan ta samu a tare da su. Ko kuma sai aka ce a'a, abin da ake nufi cewa wayannan su ne masu yin gado. Duk mutumin da Allah ya halitta yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Duk mutumin da Allah ya halitta gida biyu yake da shi, akwai gidansa a wuta. Ya mala ya na ga ka gyara zama ne a karar kalla, a rushe na wutar. To dama yi da aka yi kowane an ba aljanna ko gidanka na wuta. An gane? To idan 'yan aljanna suka gaji wannan aljannar, Allah sai ya ce to wayancan da suka shiga wutan nan su ma suna da gidansu a aljanna, to an haɗa maka da naka da na wancan ɗan wutan. Duk ɗan aljanna sai a haɗa masa da gidansa da gidan aljanna kuma na ɗan wuta wanda bai shige ta ba, to ya gaji gidan ɗan wuta a aljanna kenan. An gane? To shi yasa Allah a nan shi ma kira su masu yin gado. To alayi halin kowanne gadon dai babban alkhairi ne wanda babu irinsa. Ko dai idan bayi suka cika wannan sufofi za su gaji aljanna kamar da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, saboda ƙarfin alƙawarin da Allah ya na za su mallake ta. Ko kuma za su gaji aljanna saboda za su gaji gidan ɗan wuta wanda bai shiga ba a aljanna yana nan. To shi ɗan aljanna sai a haɗa masa guda biyu kenan, cinye biyu kenan ko? To Allah ka ba mu cinye duka gaba ɗaya. To Allah ya ce su waɗannan to za su zamanto sun gaje waɗannan gidaje. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Amin.